Ba waɗansu da za su tsaya yadda al'ummarmu take buƙatar ci gaba, yadda al'ummarmu take buƙatar a kawo mata ɗauki, yadda al'ummarmu komai ya taɓarɓare, to ya kamata mu ci gaba. Wani ya iya cewa, to ai yanzu siyasan ma kamar yadda muka gani ta lalace. Ba wai lalacewa ta abin da muke faɗa ba, a'a, matsalar ta koma siyasar ubangida, ta koma siyasar sai mai kuɗi, sai wanda yake da ido. Wannan babban musiba ne, ko shakka babu. Kuma wannan shine dalilin da marasa mutunci da marasa alƙibla da marasa ci masu azzalumai suke bin wannan siyasar ta sai mai kuɗi, sai mai ubangida. To amma akwai halin da za mu bi mu kauce wannan siyasar, mu karya wannan azzalumai. Kowa ya ga primary election ɗin da dukkan jam'iyyu, manyan jam'iyyun nan namu, musamman in muka bada misali da Najeriya, PDP da APC suka yi, akwai rashin mutunci da hauka da zalunci da ƙeta da rashin sanin ciwon kai. Domin kowa ya san an kawo wata siyasa, ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci, sunan siyasar kenan. Haka duk gidajen rediyo ma a Kano, a ina ne aka sanya sunan zaɓen shine ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci, sai mai ubangida, sai wanda gwamna yake so, sai wanda yake da kuɗi. Wani wajen ma sayan ƙuri'ar ake, wani wajen ma a majalisa miliyan nawa, mai miliyan kaza shi zai ci a sanata. Haka gwamnoni suka yi abin da suke so, ana aka zira musu ido. Kaga wannan babban abin takaici ne. Wannan al'umma, al'umman ne da zaka mata kuka. Tsofi tsoho, kana gwamna ko kana shugaban kasa ko kana shugaban jam'iyya, ka kai shekara 70, amma har yanzu zalunci da keta shine a cikin zuciyarka da ranka. Ba za ka yi wa mutane adalci ba. Wannan irin muguwar al'umma ce, wani irin mutane ne, dabbobi da ba su san ciwon kansu ba. Ko shakka babu wannan abin kama ne, babu wani mai hankali da zai yarda da wannan. Kuma wannan ci baya ne a duniyance, ko ba wata ƙasa da za ta ci gaba matuƙar wannan tsarin ta ɗauka, tsarin sai mai kuɗi, sai mai ubangida. Duk lalacewar mutum, in gwamna yana son shi a state, shi zai zama ɗan majalisar tarayyar ku, shi zai zama sanatar ku. Yan ƙwaya, yan ganye, marasa mutunci, kawalai, an ɗauko su an naɗa sai an ce su ne, ko ba yanda al'umma za ta yi. To menene hanyar kaucewa wannan al'amura? Kullum ina faɗa, hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko, mu masu zaɓe mu tashi a secondary election mu yi zaɓen mutanen kirki, ba jam'iyya ba. To wannan shine za mu ɗora musu lesson. Duk jam'iyyar da ta ɗora muku ɗan majalisar tarayya ko sanata ko gwamna ko ɗan majalisar jiha, ɗan ƙwaya, bara gurbi, ɓarawo, fasiki, mara kishin addini, to ku je ku zaɓi wata jam'iyya, ko APGA ce, ko PRP ce, ko SDP ce, ko GAPN ce, ko mece ce, ku laluma a jam'iyyun nan, ku nemi jam'iyyar mutumin kirki, ku zaɓe shi, kuma ku kasa, ku raka, ku jira, ku tsaya tsayin daka sai an zaɓa muku abin da kuka zaɓa, sai an sanar shi ya ci. Duk kuma abin da za a yi, kar ku kauce. Ko za a rinka harbin ku da bindiga, kada ku kauce. Mu tsaya sai an mana abin da muke so. Da wannan ne kawai muka cika 'ya'ya. Don me za a rinka bautar da mu? Abin da Sayyidina Umar ya faɗa, mata ila mata istab'adtumun nas, ta yaya kuke bautar da mutane? Ta yaya za a rinka bautar da mutane bayan iyayensu sun haife su 'ya'ya? Don me za mu zama bayi? Don me za mu zira ido wasu azzalumai marasa kunya, marasa mutunci su rinka shugabantar mu, suna shugabantar mana da 'yan ƙwaya da marasa manufa, ko muna bin su? Yaushe za mu waye?